Ake yi. Taimakon ku ake yi. Cewa da aka yi ku taimaki marayu, so da ƙauna Allah ya nuna muku. So da ƙauna Allah ya nuna muku. Ka yi himma, ka yi himma wajen ganin ka ba da gudumawarka wa marayu a rayuwarka. Kula da maraya yana ƙara wa mutum albarkar rayuwa. Annabi ya ce shafa kan maraya yana tafsasa zuciyar mutum. Idan mutum zuciyarsa ta bushe, ya kangare, shafa kan maraya yakan sa zuciyarsa, Allah ya tausasa mishi zuciyarsa. Annabi ya ce wadda zai tsaya ya kula da maraya, da ni da shi a aljanna haka muke. Wadda zai kula da maraya, annabi ya ce mun lamunce mishi aljanna. Jama'a, mun fahimta? Wadda ake sake waɗannan ayoyi akan ka taimake shi, kuma kai sai ka je ka ci dukiyarsa, za ka zauna lafiya? Ba za ka zauna lafiya ba. Ku zan masu tsananin kulawa da marayu. Rayuwarka da ta 'ya'yanka za ta yi albarka. Rayuwarka da ta 'ya'yanka za ta yi albarka. Ku zan masu sa hannu a rayuwar marayu. Yau yaro daga inda mahaifinsu ya faɗi ya mutu, shikenan karatunsu ya tsaya. An gama musu ƙoƙari, idan sallah ya yi a musu ɗinkin sallah. Ɗinkin sallah suke buƙata a rayuwa. Wa zai ɗauki nauyin islamiyansu? Wa zai ɗauki nauyin abincinsu? Wa zai ɗauki a musu ɗinkin sallah? Alkhairi ne, amma ku dubi meye waɗannan yara suka fi buƙata. Kuma kai da kake da yara 10, duka yara 10n ka ba su kashe ka ba, maraya ɗaya da za ka ɗauka ka haɗa shi da 'ya'yanka ka ɗauki ɗawainiyarsa shine zai gagare ka? To wani marayan ma ba bare ba ne, ɗan wansa ne ko ɗan ƙaninsa, duk 'ya'yansa ya iya ɗaukan ɗawainiyarsu, amma ya gagara ya ɗauki nauyin wannan yaro da yake maraya wanda yake kuma nashi. To dole mu yarda, dole mu yarda cewa Allah ya shar'anta mana addini ne domin a shiryas da mu zuwa ga shiriya, zuwa ga hanya madaidaiciya. Kuma dukkan alkhairan rayuwa, dukkan alkhairan rayuwa duniya da lahira, Allah ya sanya mana shi a cikin addini. Saboda ka zama mai kulawa da marayu iya ƙarfinka, kuma kar ka yadda ka ma kanka sakiyar da ba ruwa, wai ka ɗauka in ana maganar taimakon marayu da masu kuɗi ake yi, za a tafi a barka. Ka yi iya abin da za ka yi. Idan yaro ne, abin da ake biya a islamiyya bai wuce 500, 400 ba, wani kuɗin islamiyyansa, ɗauke mishi wannan kuɗin islamiyya. Kai ma wata za ka mutu ka bar 'ya'yanka. Ka dubi wani abu da kai ma za ka yi na ba da gudumawa domin inganta rayuwar marayu. Allah ne ya kira da.